Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya kamar mathematics, physics, chemistry, biology cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, pharmacy, nursing, physiotherapy, optometry, dental surgery da ma fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato engineering kamar computer engineering, electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya kamar accounting and economics. Wanda a yau za mu koyar da darasin mathematics, wato kimiyyar lissafi. Kasancewar mathematics jigo uba a tafiyar jigo kuma uba a tafiyar kowace iriyar kimiyya a duniya. Idan babu mathematics, babu kimiyya. Idan babu mathematics, ba za ka iya zama likita ba, ba za ka iya zama injiniya ba, ba za ka iya karanta accounting ko economics ba, babu inda za ka a fagen kimiyya. Ya zama tilas wajibi ɗalibin kimiyya ya iya lissafi. Hakan ne ya sa za mu koyar da darasin kimiyya a darasin lissafi a wannan shiri ɗaya bayan ɗaya cikin hikima kuma a yaren Hausa, wanda ina fata za ku ɗebo kayan karatunku ɗalibai, ku ba mu dukkanin tunaninku da nutsuwarku a duniya na duniya baki ɗaya, ku ba mu shi a wannan shirin don fahimtar menene fraction da kuma yadda misalan fraction yake, don ya ba ku dama ku ci WAEC, NECO da JAMB, don ya ba ku dama ku gane physics, ku gane chemistry, ku gane biology, ku gane economics, ku gane accounting. Idan ka rasa wannan, so fa akwai matsala mai girma. Ina fata za ku ɗebo kayan karatunku, ku ba mu nutsuwarku da tunaninku, ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Kafin mu fara karatu, sai ku dakace mu na ɗan lokaci. Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kun ɗebo kayan karatunku kuma kun zama ready don kallon ci gaba da darasin fraction, wanda a baya mun koyar da properties of fraction, halayya da ɗabi'u na fraction. Mun koyar da yadda ake tara fraction, mun koyar da yadda ake ɗebe fraction, mun koyar da yadda ake sau wa fraction, mun koyar da yadda ake rabawa wa fraction. Wanda muka fara koyar da yadda ake sa wata formula ta BODMAS a ajin da ya gabata. BODMAS, wanda muka ce BODMAS tana nufin bracket BODMAS, wanda muka ce B tana nufin bracket, O tana nufin off, D tana nufin division, M tana nufin multiplication, A tana nufin addition, S tana nufin subtraction. Muka yi cikakken bayani akan BODMAS da yadda ake sarrafa fraction ta hanyar duba zuwa formular mu ta BODMAS, wanda muka ce in ka kalli formular BODMAS, duk arithmetic sign, duk wata alama ta lissafi da ta zo a farko ta fi ta gabanta ƙarfi. In ka kalli BODMAS, bracket ya fi off ƙarfi, off ya fi division ƙarfi, division ya fi multiplication ƙarfi, multiplication ya fi addition ƙarfi, addition ya fi subtraction ƙarfi. Har muka ba da misali a ajin da ya gabata, muka ce idan aka baka 1 plus 2 times 3, ɗaya a tara da biyu sau uku, aka ce ka faɗi amsar. Wasu ɗaliban zaka ji suna cewa tara, tara. Wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Za su ce ɗaya a tara da biyu uku, uku sau uku tara. Kuskure ne. Duk lokacin da aka haɗa maka tarawa, aka sa ma alamun lissafi sama da ɗaya, biyu, biyu ne ko uku ne ko huɗu, To baka isa ka nemi wannan ansar ba sai ka duba formular BODMAS. Yanzu a nan ban isa in ce wai ɗaya a tara da biyu sau uku ba, sai na duba na ga a formula ta BODMAS da me da me nake da shi a nan. Idan ka duba, za ka ga muna da tarawa, muna da sau. Sai ka dawo formular ka ta BODMAS, ka ga da tarawa da sau wanne ne ya riga zuwa a farko. Wannan shine tarawa, A kenan, addition, M multiplication ita ce sau. To wacce ce ta riga zuwa a farko? Kaga multiplication ta riga addition zuwa. Saboda haka dole sai mun fara da multiplication, wato sau, kafin mu tara. Sai mun ce biyu sau uku shida, shida a tara da ɗaya bakwai, bakwai ita ce amsar mu. Wannan haka yake duk lokacin da aka tara ma wasu alamomi na calculation, arithmetic sign, aka wasu alamomi na lissafi kamar alamar tarawa, ɗebewa, sau, rabawa, bracket, ainihin off. Duk sanda aka tara masu, sai ka je ka duba BODMAS wanne ne ya riga zuwa a farko, sai ka fara da shi. Wannan ilimin muke amfani da shi wajen sarrafa fraction ɗin da ya zo mana da tarawa da ɗebewa da sau da rabawa da waye. Idan suka zo mana, sai mun duba mun ga wanne ne ya fi ƙarfi, da shi za mu fara. A yau za mu salba wasu kyawawan misalai ƙwaya uku wanda tambayoyi ne irin na WAEC, NECO, JAMB. Ina fata ɗalibai za ku yi ƙoƙari gaya matuƙa wajen fahimtar yadda aka nemo amsar wannan tambayar ta fraction. Farko, yayin da za mu salba, ga su nan a ƙwaya uku, ɗaya, biyu, uku, example 1, example 2, example 3. Za mu fara salba misali na farko. Za mu salba misali na farko. Wannan misalin na farko, idan ka kalle shi, sai ka karanta shi ka ga me ya zo ma da shi. Muna da one whole number 1 over 2 plus into bracket 2 over 3 divide by 4 over 3 times into bracket one whole number 1 over 2 plus 3 over 2. Ko ka karanta shi a wannan yanayin: one whole number 1 over 2 plus open bracket 2 over 3 divide by 4 over 3 close bracket times open bracket 1 whole number 1 over 2 plus 3 over 2 close bracket. Yayin da aka baka wannan, farkon abin da zaka duba shine kana da mixed fraction ko kana da decimal. Ka duba a nan, bani da decimal amma ina da mixed fraction. One whole number 1 over 2 mixed fraction ne, one whole number 1 over 2 mixed fraction ne. Babban abin da zan fara yi shine in mayar da wannan mixed fraction ɗin ya dawo improper fraction, wanda mun koyar da shi a ajujuwan da suka gabata, yadda ake canja improper fraction, mixed fraction ya dawo improper fraction. Yanzu gashi na haɗu da mixed fraction ƙwaya biyu, na haɗu da mixed fraction ƙwaya biyu. Kafin na salba wannan tambayar, ya zama tilas sai na mayar da mixed fraction ya dawo improper fraction. Zan fara, gashi zan ce ta ƙasan sau ƙatuwar a tara da ta saman, ta ƙasan sau ƙatuwar sai a tara da ta saman. Ta ƙasan biyu ce, ƙatuwar ɗaya ce, ta saman ɗaya ce. Saboda haka zan ce ta ƙasan sau ƙatuwar, abin da ya bani sai in tara da ta saman. Biyu sau ɗaya biyu, a tara da ɗayan sama uku, sai in sauko da uku na, sai in ɗauko wannan layin in sauko da shi, in ɗauko biyu na in sauko da shi. Haka ake canja mixed fraction ya dawo improper fraction a Saudiya, a Ingila, a Najeriya, a kwana huɗu, a gaya, duk inda ka je a duniya, in dai har an baka mixed fraction, haka za ka yi ka mayar da shi ya zama improper fraction. Saboda haka ga mixed fraction mun mai da shi improper fraction. Saboda haka zan sauko da alama ta ta tarawa. Na sauko da alama ta ta tarawa, zan sauko da bracket ɗina, saboda a daidai wannan lokacin burina shine duk wani mixed fraction ya dawo improper fraction. Na sauko da 2 over 3 divide by 4 over 3. Gashi wannan na sauko da shi, ba ni da matsala a cikin bracket ɗin nan, sauko da shi kawai zan, saboda ba ni da mixed fraction. Amma kafin in shiga wancan bracket ɗin, Kuna buƙatar ku sha ruwa, ku ƙara tara duk nutsuwarku da tunaninku, sai mu dawo mu ga yadda za a canja wannan mixed fraction ɗin da ke bracket na biyu izuwa improper fraction don ci gaba da solve tambayar mu. Saboda haka sai ku saurare mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kun sha ruwa kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da ni don ganin yadda ake rugurguza tambayar fraction. So, a nan muna ta ƙoƙarin canja mixed fraction ya dawo improper fraction. A nan ina da damuwa guda biyu, ina da mixed fraction a nan, ina da mixed fraction a nan. Shine nake ta ƙoƙarin in canja su zuwa improper fraction. Na canja wannan 2 times 1 plus 1 3, ga layi na, ga biyu na, na sako da tarawa, na sako da bracket ɗina duka, ga sau na sako da shi, shi ma a cikin wannan bracket ɗin ina da mix. To tilas sai na mai da shi improper, ta yadda zan ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman, ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama, biyu sau ɗaya biyu, a tara da ɗayan sama uku. Gashi ina da 3 over 2. Na sako da tarawa, na sako da wannan fraction ɗin tunda shi ba mix ba ne. To wannan shine farkon abin da zan fara yi. Gashi na zo mix ɗina da nake da su ƙwaya biyu, na canja su zuwa improper. 2 times 1 plus 1 3, ga layi na ya zo, ga biyu na ta zo. 2 times 1 plus 1 3, ga layi na ya zo, ga biyu na ya zo. Hankali na ya kwanta. Dama kullum kafin ka fara solve fraction, ka duba ka ga shin kana da mixed fraction ko kuma a'a kana da decimal. Idan kana da mix, ka dake shi ya dawo improper. In kana da decimal, ka juya shi ya dawo fraction, sai ka ci gaba da lissafinka. So a yanzu hankali na ya kwanta, mix ɗin da nake da shi ya dawo improper fraction. Sai na gaba, zan duba in ga arithmetic sign nawa ne da ni. Arithmetic sign ɗin da suka kasance a cikin formular mu ta BODMAS ƙwaya nawa muke da shi? Idan na kalla, ina da tarawa, ina da bracket, ina da sau, ina da bracket, ina da tarawa, ga tarawa ta, ina da bracket, ina da sau, ina da bracket. Amma fa a cikin bracket ɗin farko ina da division, a cikin bracket na biyu ina da tarawa. Wannan shi za ka fara yin nazari a kai. Ina da tarawa, ina da bracket mai ɗauke da rabawa, ina da sau, ina da bracket mai ɗauke da tarawa. To a nan ba ruwana da wace alama ce a cikin bracket, kawai bracket zan kalla. Ba ruwana da me ya zo a cikin bracket har sai na zaɓi me zan fara da shi, wane bracket zan fara da shi, sannan in kalli me yake a ciki. Misali, a nan ina da tarawa, ina da bracket, ina da sau, ina da bracket, ina da bracket ƙwaya biyu, ina da tarawa ƙwaya ɗaya, ina da sau guda ɗaya. Sai in duba cikin formula ta in ga wacce ce tafi zuwa a farko. Wacce ta zo a farko ita ce jarumar, da ita zan fara. Saboda haka zan duba bracket shine a farkon formular BODMAS, bracket. Saboda haka da bracket zan darfafa. Hankalina zai tafi kan bracket gaba ɗaya, zan manta da komai har sai na gama da bracket. Saboda haka bracket ɗina ma ƙwaya biyu ne. Ga bracket, ga bracket, ba ruwana da sau, ba ruwana da tarawa, ba ruwana da abin da yake tare da su. Zan ɗauki hankalina gaba ɗaya zan wurga shi a cikin bracket, sai na tabbatar da na kawar da bracket. Babu bracket, ya zama tarihi. Sai in ƙara koma cikin formula ta in ga me ya biyo bayan bracket. A nan bracket biyu, ƙarfinsu ɗaya, ga bracket, ga bracket. Saboda haka zan fighting da su ne, zan faɗa da su ne a lokaci ɗaya. Ina dukan wannan, ina dukan wannan, har sai na gama da bracket, babu shi. Wannan kenan. Saboda haka bracket ɗin farko yana da division, bracket na biyu yana da tarawa, bracket ɗin farko yana da rabawa, bracket na biyu yana da tarawa. Sai in duba bracket na farko, ina da division. Wace hanya ake bi wajen solve fraction with division? Fraction ɗin da ya zo mana da rabawa ya ake? Wannan ba ruwana da su, kawai fusgo su ƙasa zan.
3 over 2, ga plus, zan bu hankalina yana cikin bracket ɗin nan, ga sau, hankalina yana cikin bracket ɗin nan, saboda yanzu ta shi nake so nake in fasa wannan, in fasa wannan. So wannan division ne. Yadda ake wa division shine fraction ɗin farko zaka fusgo ƙasa, ba abin da na mai, kawai 2 over 3 na sauko ƙasa. Division sau yake dawowa. Idan division ya dawo sau, sai fraction ɗin gabansa a samu canji, nambar ƙasa ta yi sama, nambar sama ta yi ƙasa. 3 over 4. Kun ga ɗalibai masu kallon mu, kun ga yadda ake wa division na fraction. Fraction ɗin farko ka sa igiyar ka ka fusgo shi ƙas, gashi ya faɗo. Division ya dawo sau. Yana dawowa sau, a dalilin dawowarsa sau, wannan ukun sai ta hantsila sama, huɗu sai ta hantsilo ƙasa. So wannan bracket ɗin farko kenan. Shi kuma bracket na biyu, in ka duba za ka ga tarawa ce da shi, yana da tarawa. Tunda tarawa ce da bracket ɗin farko, zan kalli na ƙasan iri ɗaya ne, eh, like fraction ne, saboda na ƙasan yawansu ɗaya. In dai aka baka tarawa wanda na ƙasan yawansu ɗaya, sai ka ja layi, sai ka ɗauki guda ɗaya kacal a cikin wannan na ƙasan yawansu ɗaya. Shi yasa na ɗauki ɗaya kacal. Sai in ɗauko uku na in aje, sai in ɗauko tarawa ta in aje, sai in ɗauko wannan ukun tawa in aje. To kun ga yadda na yi wa bracket na biyu. Ina fata kun fahimci yadda na yi wa mai division. Dama kun iya division na fraction. Kun fahimci yadda na yi wa mai addition, wanda addition ɗin ya kasance na ƙasan iri ɗaya ne, like ne, na ɗauki ɗaya na sauko da na sama. Wannan kenan. Har yanzu hankalina ba zai kwanta ba sai ranar da na ga babu bracket ya tafi. So ƙoƙarin da nake ta yi shine ya za a yi bracket ya tafi. Yanzu ina da sau a nan, zan ci gaba da solve shi. Mun tuna yadda ake sau da cancellation method, yadda ake fasa sau na fraction da cancellation method. Wannan ilimin za mu sa a wajen. Za mu ce 3 over 2 plus this 2 over 3 times 3 over 4. Za mu duba yadda ake cancellation method. Zan ce da ta saman wannan da ta ƙasan wannan suna da alaƙa, da ta ƙasan wannan da ta saman wannan suna da alaƙa ta mutunci. Tsakanin biyu da huɗu za su haɗu su rufa wa kansu asiri. Ta saman wannan da ta ƙasan wannan za su rage wa kansu yawa, ta ƙasan wannan da ta saman wannan. Su zan fara da ta saman wannan da ta ƙasan wannan. Wace namba ce za ta shiga wannan ta saman, ta shiga ta ƙasan wannan ba tare da ta rage komai ba? Biyu ce. Saboda haka biyu a nan ɗaya ce, biyu a nan biyu ce. Wacce ce za ta shiga ta ƙasan wannan ta fito ta ƙara shiga ta saman wannan ba tare da ta rage komai ba? Uku ce. Uku a nan ɗaya ce, uku a nan ɗaya ce. Kun ga yadda nake ta kakkashe sau ɗin fraction. Yayin da aka baka fraction da sau, in zan bi cancellation method, wannan hanyar zan bi. Ita kuma shi kuma wannan bracket ɗin na biyu, kawai bani da matsala da shi. Zan ce uku a tara da uku ya bani shida. Ga layi na ya zo, ga biyu na ya zo. To fa na gama da wannan fraction ɗin. Shi fraction zai gudu ne yayin da fractions ɗin da ke cikinsa suka matse. Bracket zai gudu ne yayin da fraction ɗin jikinsa suka matse suka zama ɗaya. Yanzu biyu ne, bracket yana nan ba zai gudu ba. An zo nan ya ƙi guduwa, an zo nan ya ƙi guduwa, amma yana dawowa fraction ɗaya sai ya fece. So ya fece ga baki ɗaya yanzu. Saboda haka ina da 6 over 2. Wannan bracket ɗin shi ma ina nan, duk lokacin da na mai da shi ɗaya zai fece. Saboda haka a nan zan ce ina da 3 over 2 plus wannan ta mutu, ɗauko yar, ɗauko raba, wannan ta mutu, ɗauko yar, ɗauko sau, wannan ta mutu, ɗauko yar, wannan ta mutu, ɗauko yar, sai times 6 over 2. Kun ga dai yanzu hankali na duka ya dawo cikin wannan bracket ɗin. So saboda haka yanzu na rage mai yawa. Abin da zan ce ta saman sau ta saman, ta ƙasan sau ta ƙasan. Zan ce 3 over 2 plus 1 times 1, 1, 1 times 2, 2, times 6 over 2. To fa hankali na ya kwanta, hankali na ya kwanta. Yanzu bracket duka sun tafi. Wannan bracket ɗin, fraction ɗin cikinsa na matsewa ya dawo 1 over 2 sai ya fece. Wannan bracket ɗin, Fraction ɗin cikinsa na matsewa ya dawo 6 over 2, sai ya fece. Yanzu karatuna ya dawo 3 over 2 plus 1 over 2 times 6 over 2. Kun ga bracket na farko rabawa ce da shi, da na buga shi na matse shi sai dawo 1 over 2. Bracket na biyu tarawa ce da shi, kuma fraction ɗinmu unlike ne. Saboda haka ɗalibai, kafin na ci gaba ya kamata ku ɗan sha ruwa, ku huta, ku ƙara nazari, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka ku saurare mu. Ɗalibai na gida masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ina fata kuna jin daɗin wannan shirin, a inda yau muke fasa muhimman tambayoyi a fraction, irin kalar waɗanda suke zuwa a WAEC, NECO, JAMB da sauran jarrabawoyi, waɗanda dole su za ka taka ka shiga jami'a, su za ka taka ka yi digiri, ka yi masters, ka zama professor a science da sauransu. So a yanzu mun samu nasarar matse wannan fraction ɗin wanda yake ɗauke da rabawa a cikinsa. Mun samu nasarar matse shi a inda ya dawo 1 over 2. Muka dawo bracket na biyu wanda yake ɗauke da tarawa, kuma tarawar wanda na ƙasansu iri ɗaya ne. Mun samu nasarar matse shi a inda ya dawo 6 over 2. Yanzu wannan tambayar ita ce ta dawo wannan. Muna da 3 over 2 plus 1 over 2 times 6 over 2. Za mu duba mu ga bayan bracket wanne ne ya biyo sa a ƙarfi. Kamar yadda na gaya muku, idan kana kallon fim ɗin India, sauran fina-finai na American da sauransu, za ka ga jarumi yana farawa ne da wanda ba shi da ƙarfi har ya je wajen wazirin boss, har ya je gun wanda ya fi kowanne ƙarfi da power. So shi a fraction ba haka ba ne. Za ka fara ne da wanda ya fi kowanne ƙarfi, sannan ka taho zuwa wanda ba shi da ƙarfin cikinsu. So a yanzu mun gama da wanda ya fi kowanne ƙarfi, boss ɗin kenan. Za mu tafi zuwa wazirin boss, ma'ana wanda ya biyo bayan bracket a ƙarfi. Bracket ya fi kowanne ƙarfi, za mu bi wanda ya za mu tafi wajen wanda daga bracket sai shi a ƙarfi. Idan muka zo nan, za mu ga bracket sai off, ba mu da off a can gun. Muna da division? Ba mu da division a can gun. Muna da multiplication? Tabbas muna da multiplication. Yanzu kansa za mu hau. Ya ake sau wa fraction? Idan muka kalla, ɗayan biyu ne. Za mu iya cewa ɗaya sau shida, biyu sau biyu, direct method kenan. Za mu iya bin kuma cancellation method, ta saman wannan da ta ƙasan wannan, ta ƙasan wannan da ta saman wannan. Ya fi mana da sauƙi da daɗi. Bari mu ɗauki ainihin cancellation method. Akwai wacce za ta shiga nan da nan? Babu. Ba ma amfani da ɗaya. Ɗaya sunanta prime factor. Za mu tafi ta ƙasan wannan da ta saman wannan, biyu ce. Biyu za ta shiga nan sau ɗaya, biyu za ta shiga nan sau uku. Yanzu wannan za mu sauko da shi 3 over 2, mu sauko da tarawa. Wannan tana nan, ba abin da ya same ta, mun sauko da ita. Biyu ta mutu ta haifi ɗaya, mun sauko da yar. Mun sauko da sau uku ta mutu, shida ta mutu ta haifi uku, mun sauko da ita. Mun sauko da layin mu, ba abin da ya samu biyun ƙasa. Wannan kenan. Kun ga wannan da wannan ba abin da ya same su. Su kuma wannan da suka shiga kansu, biyu ta shiga kanta sau ɗaya, ta shiga shida sau uku, mun ɗauko ɗayan. Shidan ma kuma tunda mun kashe ta, mun ɗauko ainihin ukun kenan. Saboda haka a daidai wannan lokacin zan yi sau ɗin na ƙasa da na sama da na sama, na ƙasa da na ƙasa. Zan ce ina da 3 over 2 plus 1 times 3, 3, 1 times 2, 2. Yanzu fa na gama da sau. Sau ya zama tarihi, saura tarawa. Dama daga sau sai tarawa. Yanzu zan dirfafi tarawa in ga shin wannan tarawan na ƙasan iri ɗaya ne ko ya saba. Ga na ƙasan iri ɗaya ne. Tunda na ƙasan iri ɗaya ne, zan ja layi, zan ɗauki ɗaya. Tunda iri ɗaya ne, na ja layi, na ɗauki ɗaya. Na sauko da uku na, na sauko da tarawata, na sauko da uku na.
Saboda haka idan na ci gaba a nan kenan, bari in kwafo wannan in dawo da shi nan, in ce uku a tara da uku over 2. Yadda na samo biyun nan na ƙasan nan iri ɗaya ne, shine na ɗauki ɗaya. Na saman nan kuwa na sauko da wannan ukun, na sauko da tarawa, na sauko da uku na. Saboda haka uku a tara da uku, shida. Ga layi na ya zo, ga biyu na ya zo. Kun ga yadda na matse duka wannan fraction ɗin, kun ga shine ya dawo 6 over 2. Shi ma idan na kalle sa, number sama ta fi ta ƙasa. Bari in yi ƙoƙari in mai da shi mix. Zan ce biyu nawa ce a cikin shida? Biyu uku ce. Shin ta yi ragowa? A'a. To duka wannan abin daidai take da uku. Kun ga hanyoyin da muka bi muka mayar da duka wannan tambayar daidai take da uku. Mun gama da tambaya ta farko, za mu tafi zuwa tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu abin da ta ce mana, tambaya ta biyu cewa ta yi 0.5 plus open bracket one whole number 1 over 2 times 2 over 6. Na rufe bracket, sai wani rabawa, sai open bracket one whole number 1 over 2 plus 3 over 2. Wannan kenan. A nan in ka kalli tambaya ta biyu, tana ɗauke da bracket ƙwaya biyu, tana ɗauke da tarawa da rabawa. Amma kafin mu kalli wannan, za mu duba mu ga muna da mixed fraction, muna da decimal. Yes, muna da decimal, 0.5 decimal number. Sannan muna da mix a cikin bracket ɗin farko, one whole number 1 over 2. A cikin bracket na biyu muna da mixed fraction, one whole number 1 over 2. Kwanciyar hankalinmu shine mu canja decimal ya dawo fraction, mu canja mix ya dawo improper. In dai ba mu yi wannan ba, to ba mu isa mu solve wannan tambayar ba. Saboda haka yanzu za mu koma mu canja decimal ya dawo fraction. Idan za ku iya tunawa, a properties na fraction mun yi yadda ake canja decimal ya zama fraction. Idan za ka canja shi, ba a buƙatar ka canja shi a wajen, za ka iya canja shi a iska, ko kuma a'a, ka ɗan kwafe shi a gefe ka canja. 0.5 idan zai dawo fraction, zan ja layi in sa ɗaya, in point ya gaban ƙara 0, ya bani yanzu 05 over 10, wanda zan yardar da ziran ya bani 5 over 10. Biyar a kanta ɗaya ce, biyar a goma biyu ce, ina da 1 over 2.